To wani tsoho ne da ya tsufa, amma shi tsufar tashi ya yi ta ne a Kannywood. Ya yi ta ne a ina? A Kannywood. Ana ce mai Tijjani Faraga. Duk fuskar shi furfura ne, ya tsufa. To shi ne ya fito wasu maganganu jiya zuwa shekaran jiya. Maganganun nashi ya ce ba ni da wata alaƙa da ɗan Izala ko basalafi ko ɗan haƙiƙa, ni ɗan Tijjaniya ne, ɗan fairar Shehu Ibrahim Inyass. To shi Tijjani Faraga abin da bai sani ba shi ne, na farko ya ce bai da kowace irin alaƙa da duk mutumin da yake ɗan Izala ne. To dama in ban da shirme, kai ka taɓa ganin ɗan Izala a cikin 'yan fina-finai? Ai dama babu. Dole dama duk ɗan fim ba namu bane ba, kuma layin mu ɗaya da shi ba, saboda mu ba mu yarda da fim ba. Mu a gurin mu fim haramun ne, kuma wanda ya mutu yana fim ma wuta zai je. Kaga ba dama ba zai yi a samu alaƙa tsakanin mu da kai ba. Da haka ba wai kai ba, mu duk wani ɗan Kannywood ba mu da alaƙa da shi. Wannan ita ce Tijjani Faraga, ka san wannan. Duk wani mai sana'ar Kannywood, sana'ar fim, ba mu tare da shi tun daga duniya har lahira, ba mu tare da kai.
Malam Usman, Allah ya saka maka da alkhairi. Gaskiya na ji daɗin wannan maganganu da kai. Wallahi, ni na yi wani bincike akan mawaƙa da masu fina-finai. Sai na fahimci kusan 90 cikin ɗarin su 'yan ɗariƙan Tijjaniya ne. 'Yan ɗariƙa ne. To sai nake mamaki, kiɗa haramun, waƙa haramun. Kuma wannan mutane ana ta musu wa'azi, ana ta faɗa musu. Fim haramun ne, iskanci ne, sheɗanci ne, wakilcin sheɗanci ne, ɓata tarbiyya ne. Amma kullum sai ƙara ci gaba suke. Sai na fahimci ashe 'yan ɗariƙa ne. Ku gafarce ni 'yan ɗariƙa, gaskiya ce. Wato a cikin ɗariƙa waƙa da kiɗa ba haramun ba ne, fim ba haramun ba ne. Shi yasa duk wani ɗan fim in ka bincika ka bincika sai ka ga ɗan ɗariƙa ne. Ko ɗazu na ga wata ta rubuta wani saƙo, G-Fresh ya gamu da shehun TikTok, yana cewa mu 'yan ɗariƙa ne. Sai take cewa wai me yasa duk wani shegen TikTok ɗan ɗariƙa ne? Wallahi da wuya ka samu ɗan Izala yana fim. In kuma ka samu, to a cikin 'yan izalan gurɓatacce ne, iya gurɓacewa ɗan iska ne. Da wuya ka samu ɗan Izala yana kaɗa ganga yana rawa, da wuya, da wuya, da wuya. Domin mu Izala daga ka shigo za a ce maka kiɗa da rawa haramun ne. Shi yasa daga nayi bincike, nayi bincike, nayi bincike, sai in tike 'yan ɗariƙa ne. Su kuma ɗariƙa a wurinsu akwai lokacin da zina ma ba haramun ba ne, akwai lokacin da shirka ba haramun ba ne, sujada ga wani Allah ba haramun ba ne, roƙon wani Allah ba haramun ba ne, ai la zamba ba'dal kufri. Dan haka su ɗariƙa kiɗa da rawan nan ba haramun ba ne ba fa, fim ba haramun ba ne. Wani ma cewa ai annabi ma yayi fim, wani daga cikin su. Shi yasa zaka hatta wasu daga cikin wanda ake cewa malamai suna cikin fim. Kai, gaskiya ƙwaƙwalwa ta taushe iya taushewa. A lokacin da wato Allah yake cewa afaman zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. A cikin ɗariƙa fa akwai babi na kiɗa, akwai makaɗa cikin ɗariƙa, su harkansu dole sai da kiɗa. Shi yasa zaka ga manya-manyan malaman su sun sha rawani a zaune suna shan kiɗa, suna girgiza kai, a tara 'yan mata su yi ta rawa a gabansu. Wannan duka cikin ɗariƙan ne, cikin addini ne. Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu gane, Allah ka fahimtar da mu. Wai shine nayi magana akan wanda suke gayyato mawaƙa da makaɗa. Allah ya shirye mu. Wai abin da zai baka mamaki fa, abin mamaki, yau zaka ga wai musulmi yana alfahari wai yayi bulaguro ya je wani gari ya gaisa da ɗan fim. Wallahi, wallahi, a yanda na san me fim, na san ɗan fim, na san haɗarinsa, na san wato yanda ke ɓata tarbiyyan al'umma, na san ba mutanen kirki suke ba. Wallahi, wallahi, da in bai wa ɗan fim hannu mu gaisa, gara na sumbaci kare. Allah, gara na je mahu cikin na samu wani mahaukaci a jibji yana cin kashi, na mika mishi hannu. Wai musulmi na alfahari wai ɗan fim ya kira shi. Ɗan fim fa, wai ɗan fim, wai mawaki, duk ɗan iska ne fa, taron ɗan iska ne fa.
Sun sani, kuma sun sani su 'yan iska ne, sun sani.